Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da labarun duniya. Yanzu kuma ga kanunsu. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi na'am da ƙudurin da Amurka ta miƙa wa Kwamitin Sulhu na Majalisar don sake gina yankin Zirin Gaza da Isra'ila ta mamaye. A Najeriya, wasu daga cikin iyalan 'yan matan da 'yan bindiga suka sace a jihar Kebbi sun bayyana irin yanayin da suke ciki. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na'am da matakin da Amurka ta ɗauka na sake gina yankin Zirin Gaza. Ƙasashe daban-daban daga sassan duniya sun mara wa kwamitin baya. Sai dai kuma ƙasashen China da Rasha sun hau kujerar naƙi, inda suka bayyana cewa a cikin kwamitin dole a tabbatar da 'yancin al'ummar Falasɗinu da kuma daina mamaye musu yankuna. A Najeriya, iyayen matan da aka sace a makarantar sakandare a jihar Kebbi sun bayyana wa wakilanmu irin yanayin halin da suke ciki, inda suka bayyana cewa a kawo musu ɗauki don kuɓutar da yaran da kuma kare makarantu a jihohin Kebbi. Ga kaɗan daga cikin abin da yake bayyana mana.